Maganan da nake miki daban, maganan da kike min daban Inna. Banda abinki, ta ina zan yi auren? Idan ma wani shiri kuke yi a kaina, ku dakata ku bari. Don duk wanda ya aure ni ya shiga uku, ba zai raƙa jin daɗin rayuwarsa ba. Shiru Inna ta yi tana kama bakinta don ta lura har yanzu Zara haukan ƙuruciya ke damunta. Shikenan Zara, amma don Allah kar ki kuskura ki fita ki je ko ina don Adam ya sa miki kulle. Ƙwalla ne ya cika idanun Zara. A shagwaɓe ta ce, "Inna, don Allah ki raba ni da ya Adam ya daina kula ni, yana mugunta mun. Wallahi izayar da ya yi mun jiya ko sojan can albarka. Shi dai kawai bar shi da yana kallon ka gabanka zai faɗi saboda rashin kirki, gashi azzalumi ne kuma kunne ya sa muka kama. Kin ga bara na tashi, rana ta fara yi auta, na ɗora wake a wuta. Dan na bi ta surutunki sai mu kai 12 rana. Kar masu sayan abinci su fara zuwa mun. Inna, ina son ki sosai fiye da kowa, fiye da kowa. Ni ma ke ce kaɗai ke so na." Ta yi maganan daidai Adam na shigowa don ta watsa mishi habaici. Murmushi yayi yana wuce ta tare da shigowa. A zuciyar Zara cewa take, shekaru 35 mutum ya ƙi aure sai boko, wai shi ga likita. Ba abin da ya iya sai mugunta. Idan ba a yi wasa ba, soja zan tafi wallahi da zarar na dawo. Duk wanda ya san ya zalunta min sunansa sorry Inna. Zara ta kira sunan Inna wacce ta tsaya tana amsa gaisuwar Adam. A hankali Inna ta juyo tare da cewa, "Na'am Zara." "Inna, soja nake son na zama, mata na zama ko?" "A'a Zara, ba dai matan Hausawa ba, sai dai yare. Kuma ke ina kika ga ƙarfin zama soja?" "Inna, ai ko nike da ƙarfi tunda duk dukan da na sha jiya kuma na miƙe. Ai soja iyawa ras." Murmushi Adam ya yi yana kallon ta kafin ya ce, "Zara autan mama." Miƙewa ta yi tana jin haushinsa. Don ma haka yake mata a cewanta ya gama dukanta ya dawo yana cewa Zara autan mama. Ganin yadda take shirin barin ɗakin ya sa Adam kai hannunsa yana riƙo ta tare da jawo ta kusa da shi. Don har ga Allah Zara yarinya ce mai soyuwa a zuciyar shi. Kun san dai auta da shiga rai. Wannan ya sa shi tana yin laifi zai zane ta, amma kuma daga baya zai dawo ya rarrashe ta. Wannan ya sa duk rashin jin da take yi ana ce mata ya Adam take natsuwa. Ganin yadda ya riƙo ta ya sa Inna juyawa tana ficewa daga ɗakin tare da murmushi tana faɗin, "Kun fi kusa." Adam zafin zuciya. Idan ya fara faɗa ko duka kamar mai iskokai, kuma jiya ta kai sa maƙura. "Auta Zara, ki yi haƙuri kin ji?" Kallonsa ta yi ganin yadda idanunsa suke a kanta ya sa ta murmushi tana cewa, "Ai ya Adam, tunda na farko na ganni a duniya ban mutu ba, na yafe maka." Murmushi ya yi yana jin tausayi da soyayyar Zaran nasa. Zaune yake daga ƙasan kafet yayin da Daddy ke jinjinawa jin maganar Adnan. "Adnan, ka tabbata kana son yarinyar nan? Baka da matsala daga ɓangare na gaskiya. Amma fatanmu shine adalci. Aure ba abun wasa ba ne. Aure yana nufin tausayi, soyayya, kulawa. Kar ka fifita ɗaya akan ɗaya. Aurenka da Anisa nufi ne na Ubangiji. Kar dan ka auri Fatima Zara ka juya ma Anisa baya. Kar kuma dan ka auri Zara ka juya mata baya akan Anisa. Duka ka riƙe su tsakani ga Allah." "Insha Allah Daddy." "Shikenan, yanzu zaka iya tafiya. Zan magana da baffanka a yau, gobe za su je gidan yanda ka buƙata a tsayar idan sun amince da hakan shikenan. Tun daga wannan rana bai kuma ce ma Anisa komai ba game da auren da ya ce zai yi. A tunanin Anisa a yanzu dama barazana yake yi, yayin da ɓangaren Zara su Baba sun amince kuma an tsaida lokaci kwana 14. Dan babban Adnan ya sanar da su su yi haƙuri, ba sa buƙatar komai daga gare su. Amarya kawai suke buƙata. Tun daga wannan rana aka ƙara saka ma Zara tsauri, ba a barin ta fita ko zaure. Tun abin baya bata mamaki, yanzu mamaki take yi. Gashi babu wanda ya faɗa mata aurenta za a yi har yau saura kwana 7 don an ci sati guda. Sai dai gyara da magunguna da ta ga ana bata, ta rasa na meye. Ana saura kwana 4 biki ne Zara ta fito daga ɗakin Mama Rabi, wacce ta gama cin dahuwar cicciɓi da sauransu. Ita dai Zara sai godiya take yi mata, tana jin daɗin kwana biyu irin kulawar da take samu. "Inna, Inna, yau ba sai na je gidan su Zainabu, kwana 10 kenan ban ganta ba gaskiya. Yau zan tafi Inna." Inna ce ta kalle ta tana sauya fuska alamun babu wasa.
Kana ta furta, "Ke Zara, baki da hankali, na ce babu inda zaki fita. Wuce ki koma ciki. Kin san kuwa nan da kwanaki kaɗan menene sunanki? Matar aure, domin kuwa Zara a yau saura kwanaki 4 a ɗaura aurenki." Kallon Inna Zara ta yi irin na bata yarda ba, don abin ya zo mata bagatatan, kuma san ita ba ma ta kawo hakan ba. Wannan ya sa ta fashewa da dariya tana tafa hannayenta biyu tare da kallon su Rabi da ke can gefe. "Inna, ashe na kusa zama amarya nan da kwanaki 4. Inna kenan. Inna, ai da kun ƙara daga kwanaki 4 zuwa shekaru 4 inna, domin kuwa kaf layin nan ko sadaka na kuka ce za ku ba da, babu mai amsan auren nan nawa. Don haka gudun kar baba ya ji kunya, gwara ku ƙara daga kwanaki zuwa shekaru." Aikin banza. Zara, yaushe za ki yi hankali ne? Wa ya ce sadaka za a aurar da ke? To ba sadaka za a yi da ke ba. Mijinki da ƙafafunsa ya zo ya nemi aurenki. Yau kwana 10 kenan, ya kuma nuna yana son ki sosai. Don haka ki natsu ki rage wannan rashin jin naki. Yana da mata, a na biyu za ki je. Sakin baki Zara ta yi tana hasashen gaskiya ne ko tsokana ce Inna ke mata. "Allah sarki Inna, waye mijin da zan aura nan da kwana 4?" Kafin Inna ta yi magana, Rabi cike da murmushi ta matso tare da dafa Zara tana cewa, "Ai Zara, ke ɗin mai sa'a ce, Allah ya sa albarka a rayuwarki. A haihuwarki Inna ta samu abin da bata taɓa samu ba na alkhairi. Haka a yanzu kin samo miji wanda ya amsa suna miji." Binta da ido Zara ke yi, duk da ta ƙosa ta ji a ina mijin yake, don ta fi tunanin a yanzu gaskiya ce fa suke faɗa. Amma zuciyarta na hasashen ba zai wuce a layin nasu yake ba. Wannan ya sa ta yunƙuri tana sauraron Rabi, wacce take murza baki irin na yabon mijin, duka don Zara ta amince kar ta yi musu bore. "Ai mijinki ba kowa ba ne face wannan sojan da ya dawo da Zainabu gida. Me sunan shi? Muhammad Adnan." Fiddo da idanu Zara ta yi kamar za su faɗo ƙasa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna, Mama Rabi, ku ce kun sayar da rayuwata. Wannan ba aure kuka yi min ba, sayar da ni kuka yi. Wayyo ni Zara na shiga uku. Dama ba kwa ƙaunata haka? Da ƙyar na ƙwaci kaina a hannunsa, shine za ku ce za ku aura min shi? Inna, ku taimake ni." "Zara, wannan wani irin abu kike yi haka? Yaron kirki ga natsuwa, har ƙasa ya durƙusa ya gaida iyayenki, tamkar ba 'ya'yan masu kuɗi ba da ba su da wadatacciyar tarbiyya. Zara, ki natsu, ni nake faɗa miki, kin yi dace. "Dan Allah Mama Rabi, ki rabu da ni, wallahi in dai ya aure ni mutuwa zan yi. Wai kin san me na yi masa ne? Ƙarya kike yi, ba so na yake yi ba." Kuka Zara take yi tana ihu riris. Tana tsaka da hakan ne Baba Ibrahim ya shigo. Shiru ta yi tana matsar ƙwalla kafin ta kalle shi tana cewa, "Baba, ashe za ku iya kashe ni da raina. Yanzu wannan murɗaɗɗen sojan za ku aura min?" "Ya isa, ya isa. Zara, natsu, taho mu je daga ciki." Kama hannun Zara ya yi yana nufar ɗakin Mama Rabi, inda ya zaunar da ita yana mata faɗa mai shiga jiki tare da rarrashinta daga ƙarshe akan ta yi haƙuri. Adnan soyayyar gaskiya yake mata. Kallon Baba Ibrahim ta yi tana girgiza kai a zuciyarta tana cewa, "Baka san waye shi ɗin ba ne. Na san shi, wanda ko da na faɗa muku halinsa ba za ku taɓa yarda ba." Ci gaba ta yi da matsar ƙwalla tana sharewa tare da cewa, "To baba, shikenan, tashi ki tafi, Allah ya miki albarka." "Amin," ta furta tana miƙewa tare da ficewa daga ɗakin Mama Rabi. Hajiya Zinat ce ta kalli Ammi, wacce tana zaune hannunta ɗauke da kaunta tana lazumi da addu'o'inta. Shafawa ta yi tana kallon Hajiya Zinat tare da cewa, "Yau fa saura kwana 3 ɗaurin auren. Ya kama gobe ki bi jirgin safe zuwa Dubai. A yi ma amarya siyayyar lefe. Kar a haɗo da gwalagwalai saboda a ciki akwai small kit na gwalagwalai. Su za a haɗa mata da su. Yarinyar ƙasa da shekaru 18 ce. A yi mata sayayya mai kyau, Hajiya Zinat." To, numfasawa Hajiya Zinat ta yi tana kallon Ammi tare da cewa, "Insha Allah Hajiya Zara'u, haka za a yi. Za ki yaba sosai. Amma ba irin haɗin da na yi ma Anisa za a yi mata ba ko? Dan na ga ita daga gidan ƙananun mutane ta fito." "Subhanallah, Hajiya Zinat, yanda kika yi na Anisa babu bambanci. Babu wani bambanci duka a tsakaninsu, matan Adnan ne kuma surukaina." Cike da borin kunya Hajiya Zinat ta ce, "Ok, insha Allah Hajiya, haka za a yi. Yawwa, masha Allah," Ammi ta furta tare da gyara zamanta.
Abin kamar wasa haka Zara ke gani, yau har gashi saura kwana 2 ɗaurin aurenta da Adnan, wanda tun bayan zuwansa bai ƙara zuwa ba har yau, bare ta gansa ta yi masa wankin babban bargo. Hijabin da ta cire daga jikinta don idarwanta kenan daga sallar la'asar. Kallon Inna ta yi tana cewa, "Inna, wai ni ko na ce kun yi tunani kuwa akan wannan auren nawa da wancan sojan? Inna, tun da fa ya zo ya faɗi buƙatarsa a kaina har yau bai dawo ba. Alamun ƙarya yake yi, yana so ne ya cika wani ƙudurin nasa a kaina. Inna, ba fa ku san me na yi masa ba ne, laifi na yi masa babba, fansa zai ɗauka." Haba Zara, kowa irin ki ne da shashanci? Sam yaron ba da wannan ya zo ba, duk da ni ma ina mamakin wannan aure nasa a kanki. Ya rasa wanda zai aura sai mu talakawa, sannan a talakawan ya rasa wanda zai ce yana so sai ke mara natsuwa. Gimtsa fuska Zara ta yi tana cewa, "To shikenan Inna, amma ki daina kirar mana talauci, muna da shi mu ma tunda ba ma maula." Mun gode Allah Zara, amma kin san ko yatsunmu ba ɗaya suke ba, dole akwai wanda suka fi mu, ka fi wani, wani ya fi ka. Talatu ce ta leƙo ɗakin Inna tana cewa, "Inna Salama, ina Zara take?" Ga ta nan Talatu. Shigowa Talatu ta yi tana kallon Zara tare da cewa, "Yanzu Salmanu ya shigo yana cewa wai ana sallama da ke a ƙofar gida, in ji Adnan." Mutuwar zaune Zara ta yi, jikinta ya yi luƙus. Tabbas ta gama nadaman komai da ta aikata. Wani ƙaddara ce ta haɗa ni da wannan mutumin? Muryar Talatu ta ji tana ci gaba da cewa, "Ina tunanin fa shine mijin nata Muhammad Adnanu. Maza tashi ki shirya." In shirya mene? Zara ta katse ta cikin ɓacin rai da jin haushin zuwan Adnan a daidai lokacin da take ganin za ta iya shawo hankalin Inna ta ƙi amince ma auren nata. Tuno baki ta yi tare da miƙewa tana mai da daddauɗan hijabinta tana cewa, "Ni a haka zan tafi, sai na dawo." Ta yi maganar tare da ficewa daga ɗakin tana zuba takalmi slippers na roba. Inna lillahi! Zara, Zara! Talatu ta hau kirarta, amma ina, Zara bata waigo ba. Bayan ta iso zauren ne ta ga baya a zauren, wannan yasa ta nufar waje tana leƙawa ƙofar gida. Wannan karan ba kalan wancan motar ta gani ba, Range Rover ne asalin babban, dan ya kakare musu hanyar shiga da fita. Yana ciki bata iya hango sa ba domin gilas ɗin baƙi ne. Wani murmushi ta yi tana faɗin, "Daga yau na san kai da kanka zaka amshi kuɗinka. Ko warin hijabi na ya ishe ka ka gudu." Tana wannan tunanin ne ta ga ɗayan side ɗin, ta ga ɗayan ɓangaren murfin motan ya buɗe. Wannan yasa ta takawa tana nufar motar. Cike da hauka irin nata ta shige motar ba tare da tunanin komai ba, har da rufo murfin motar. Juyowa ta yi tana kallon sa, ganinsa ta yi shi ɗin ne dai wanda dama take tunanin gani. Cike da tsiwa ta furta, "Au, wai dama da gaske kai ɗin ne?" Ta ƙare maganan tana ƙare masa kallo, inda ta gansa cikin shigar tracksuit masu masifan kyau. Idanunsa kaman ko da yaushe yana cikin baƙar gilashin da ke ƙara masa kyau da kwarjini. Numfasawa Zara ta yi kafin ta ce, "Kai gaskiya ma ka raina mun wayo." Jin zuuu ta yi motar na yin ribas. Inna lillahi, ina zaka kai ni? Me haka wai bawan Allah? Ko kallonta Adnan bai yi ba, ya fice da ita ya fara barin layin. Gashi duk ihun da take yi a banza domin babu mai jinta. Ga gilashin motar mai duhuwa, babu mai ganin na ciki. Murɗe murfin motar take tana kici-kici na buɗewa, amma a banza dan ya kulle ko ina da key. Fitar da ita daga layin nasu yayi suna hawa kan babban titi. Nan take Zara ta fara kuka tana kiran sunan Inna tare da cewa, "Inna, dama na faɗa miki yana da manufa a kaina, amma kin ƙi yarda." Kuka take yi amma kaman babu mutum a tare da ita. Don ko motsinsa ba ta ji bare maganarsa. A wani babban shagon salon ta ga sun tsaya, yayin da a hankali ya cire key ɗin yana kallonta. Kafin ta ga ya saki mata murmushi mai kama da na mugunta. "Wai kuka kike yi ne tun a yanzu Zara? Goge hawayenki, ai ba yanzu ya kamata ki yi kuka ba, akwai sauran lokaci." Muryar wata mata ta ji daga waje tana katse su tare da cewa, "Welcome sir." Hannunsa ta ga ya kai yana buɗe mata murfin motar tare da cewa, "Fito mu je." A hankali Zara ta goge hawayenta tana fitowa daga cikin motar. Gani ta yi ya zagayo inda take yana kama hannunta tare da mata magana a hankali wanda daga ita sai shi za su ji. "Wurin salon ne nan, za a iya miki duk abin da na ce. Ki ajiye wannan ƙauyancin naki a gefe. Fatan kina ji na."
Ɗago da manyan idanunta ta yi tana masa kallon sama da ƙasa cike da tsiwa kafin ta ƙwace hannunta daga gare shi tana matsawa tare da basa tazara. Bayan Hafsat salon ta bi suna shiga cikin ɗakin salon ɗin. "Yallaɓai, ga wurin zama." Mai salon ɗin ta yi maganan tare da ba ma Adnan wurin zama, yayin da ta juya tana kallon inda Zara ke tsaye. "Ga inda zaki zauna. Fatan dan Allah zaki ba mu haɗin kai mu yi miki komai kamar yadda ya umarce mu." Wani irin kallo Zara ta yi ma wa matan, kana ta ce, "Mai zai hana in dai bai saɓa ma addini na ba?" Murmushi Hafsat salon ta yi tana nuna mata kujerar da za ta zauna, inda babu musu Zara ta zauna. Hafsat ne ta sa hannu tana ƙoƙarin cire mata hijabin jikinta, wanda ganin haka ya sa Zara saurin kai hannu tana riƙe nata hannun tare da cewa, "Dakata, me kike nufi? Wai meye ma zaki min ne?" Kallon Hafsat Adnan ya yi kafin ya kau da kansa, tamkar bai ga abin da ke faruwa ba. A sanyaye Hafsat ta ce, "A'a, wankin kai za mu yi miki, da na ƙafa da hannu duka." Saurin juyawa Zara ta yi tana kallon inda Adnan ke zaune, kana ta juyo tana kallon Hafsat tana cewa, "A gabansa ne za a yi mun ɗin?" Shiru Hafsat ta yi don ta rasa gane meye tsakaninsu da Adnan da ya kawo ta. Ƙoƙarin miƙewa Zara ke yi, don Hafsat ta yi saurin cewa, "Yi haƙuri ki zauna, ai idan za mu fara gyaran jikin ba a nan ake yin ba. Iya salon ne muke yi a nan. Don Allah ki zauna kin ji, sai ki buɗe suman naki." Gyara zama Zara ta yi tana cewa a zuciyarta, ko suman nawa ba so nake yi ya gani ba, don wankin karkashi nake mawa kaina. Cire hijabinta ta yi tana ajewa a gefe, yayin da Hafsat ta cire hular kanta. Kitso ne ta gani guda huɗu manya sun danƙare, ko ba a kwance ba ka san tana da ƙazamin gashi mai yawa da cika. Warware mata ta fara yi a hankali tana furta, "Yanzu za mu gama." A mintuna 5 ta gama kwance kitson, wanda tun da aka fara idanun Adnan na kansu. Sabulai da mayukan gyara gashi ta fara wanke mata kan da shi. Mintuna 30 ta ɗiba tana gyara suman nata, wanda a yanzu ya sauko har gadon baya. Mamaki ne ya kama Zara tana kallon kanta a madubi. Wai dama haka sumar kanta yake da tsawo da cika ga laushi? Ware manyan idanunta ta ƙara yi tana kallon yadda ta ga canji. Murmushi ta yi tana ƙoƙarin shafa gashin nata ne suka haɗa ido da Adnan ta jikin madubi da ke gabanta. Kau da idanunsa ya yi, fuskarsa babu yabo babu fallasa, yayin da ganin hakan ya sa Zara miƙewa tana kallon Hafsat. "Saura kuma mene? Mu shiga daga ciki." Hafsat ta yi magana tana murmushi. Hankalin Inna a tashe take kallon Salmanu da yake faɗa mata wai mai motar nan fa ya tafi da Zara. Kamar ya ya tafi da ita? Waje ta bi shi. Ta yaya har ta shiga motar nashi ya tafi da ita? Hankali tashe mutanen gida kowa ya taso yana tambayar Salmanu. Muktar ne yaron Inna na uku ya dube su da yake fitowa daga ɗakin Inna. "Wai duka wannan ɗaga hankalin na menene? Kun fa san wanda ya ɗauke ta ya tafi da ita, don ku kwantar da hankalinku zai dawo da ita." Cikin ruɗaɗɗiyar murya Inna ta ce, "Muktar da matsala gaskiya. Babu yanda za a yi Zara ta amince da yardarta ta bi Muhammad." Inna ta yi magana cike da ɗan nuna damuwa don ta san yadda duka suka rabu da Zara da ƙyar ta amince ta fita wurin Adnan. Jin haka ya sa kowa tsayawa shiru-shiru. Juyawa Muktar ya yi cike da dariyar shaƙiyanci yana cewa, "Inna ƙila wani rashin kunyar ta yi masa ya tafi da ita ya bata horo sai ya dawo da ita." Ita dai Inna shiru ta yi tana gani Muktar ya sa ƙafa ya fice daga gidan, don shi baya jin da wani matsala dangane da tafiyar Zara da Adnan. "Wai da gaske Adnan aure zai yi? Kishiya dai zai mun ni Anisa?" Anisa ta yi maganar tana gyara zaman mayafin kanta wanda yake iyaka wuya. Kallonta Asma ta yi tana cewa, "Gaskiya namiji ba ɗan goyo ba ne, sai ka ce wanda kuka yi auren ƙiyayya ba na soyayya ba. Haba Anisa, ba fa ki rufe wata guda ba da aure, amma a ce wai ana shirye-shiryen yi miki kishiya. Wannan wani irin lamari ne? Wani sakaci kika yi haka Ani? Dan na san waye Adnan, bai shiga sha'anin mata. In dai kin gansa da mace to ita ce ta laƙabe masa, amma miskilancinsa ina ma zai bar sa kule-kulen mata. Wannan wace irin shaiɗaniya ya haɗu da ita, wacce har ta iya siye tururin zuciyarsa ya amince da aurenta a lokaci guda?" "Ke da Allah Asmi ki mun shiru,